Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Ana buƙatar kaskanci domin zama cikin salama. Mai yiwuwa shine cikin halayen Kristi mafi wuyan samu da kula. Girman kai ne ya sa Iblis ya faɗi, kuma ku amince da ni, yana ƙoƙarin ruɗe mu da hakan. Kaskanci yana nufin ku sauka kasa, amma ba a mummunar hanya kamar yadda za mu yi tunani ba. Yana nufin ku zauna ƙarƙashin hannu mai ƙarfi na Allah, ku jira a gare shi maimakon yin ƙoƙarin yin abubuwan da kanku. Bari in yi muku tambaya, wane ne a rayuwarku wanda kuna ƙoƙarin canzawa yanzu? I, ƙaramin gunaguni kasa-kasa. Mazajenku, matanku. Wane ɗaya daga cikin yaranku ne? Mahaifiyarku, mahaifinku, makwabtanku. Ba za ku iya canza mutane ba. Za ku iya yi masu addu'a. Amma Allah ne kaɗai zai iya aikin cikin. Dave kuma yana son tunatar da mutane kula yomi sa'ada kun fara addu'a saboda wani, ina nufin addu'a ta ƙwarai tsantsa saboda su. Da farko duka, kada ku taɓa roƙi Allah ya canza wani ba tare da kun roƙe shi da farko ya canza ku ba. Domin ba ku son ku fara addu'ar ku cikin ruhun girman kai ba. Allah canza su, ka canza su, canza su, canza su, canza su. Na tuna da kyau sa'ad da ina yin addu'a saboda Dave ya canza. Kuma ina nufin ina buƙatar haka, na ɗaga murya. Allah za ka canza Dave, ba zan iya da ɗaukar wannan kuma ba. Allah za ka canza Dave. Allah kuma ya ce ba Dave ba ne matsalar. Na yi tunani to wane ne, babu wani kuma ni ne kawai da shi. Kuma zan gaya maku me Allah ya buɗe idanuna ya nuna mani abin da zama da ni yake. Na yi kuka na kwanaki 3, don haka wasunku da ke ba wa kowa laifi ya yiwu za ku ɗauki sa'a ɗaya ko biyu ku duba kanku. Watakila kawai, watakila, watakila babu. Kun sani yana da sauƙi a ba wa kowa laifi saboda matsalolinmu. Komai laifinku ne, laifinku, laifinku. To ba zan koyi wannan ba idan ba ku yi ba, idan ba ku yi ba, idan ba ku yi ba. Kun sani kowane ɗayanmu yana da alhakin halin kansa ko ma yaya ne wani ya yi. Amin. Kuma bari kawai in sake jefa wannan ciki, ku daina ba wa wani haƙƙin farin cikin ku. Haba mana. To baka faranta mani rai ba. Saukar da kai ne na zuci, kuma ina ƙaunar wannan. Ba wai ku raina kanku ba, amma ku saukar da kanku kaɗan. Zan sake faɗarta. Kaskanci sauƙin kai ne na zuci. A wasu kalamu ba za ku ɗauki kanku da girma fiye da yadda ya kamata ba. Ba za ku yi tunani kun fi wasu mutane ba. Zance na gaskiya a gaskiya kawai ba ku da kanku a zuciyarku sosai ba. Domin kuna cike ne da tunani akan abin da za ku yi wa wani. Idan kuna so ku yi farin ciki sosai ba za ku iya jure wa kanku ba. Ku roƙi Allah ya yi aiki a cikinku kawai domin yin nasara akan zaman son kai. Kuma ba zai zama da sauƙi ba. Kuma zai zama aiki na dogon lokaci ne. Amma babu ɗayanmu da zai iya zama mai son kai da farin ciki a lokaci ɗaya. Duba, na yi tunani, oh, ku ne matsalar, ku ne matsalar, ku ne matsalar, ku ne matsalar. Na ma yi tunani wani lokaci Allah shi ne matsalar.
Amma tabbatacce Shaiɗan shi ne matsalar, muna son ɗora laifin komai a kan shi. Amma ni ce matsalar. Wannan baya nufin cewa kowa yana aikata komai daidai ba, amma Shaiɗan yana ƙaunar hakan sa'ad da zai iya sa muna ganin kowa da abin da yana damunsu. Domin kenan ba mu kula da abin da Allah yana ƙoƙarin aikata a cikinmu ko gaya mana ba. Kuma don haka babu abin da yake taɓa canzawa. Saboda haka ba cewa raina kanku ba ne, amma kin girmama kanku kaɗan ne. Wayyo ni, kada ku taɓa kawai gajiya da ni, ni, ni. Idan ni ne iyakar abin da ina da shi a rayuwata, wane rayuwa mai abin tausayi ne take? Yesu ya kaskantar da kansa. Shin kun san wannan sa'ad da ya wanke kafafun almajiransa, babu aikin da ya fi wannan kaskanci? Mafi ƙanƙantan bayi a gida yana da aikin wanke ƙafa. Kuma don haka cikin Yohana 13, sa'ad da muka ga wannan kyakkyawan labari na yadda ya tuɓe rigarsa ya sa tawul na bawa, ya sami tasa ruwa da tawul ya durƙusa ya wanke kafafun almajiransa. Ku kuma karanta zuwa aya ta 17 ta kuma ce, yanzu sanin waɗannan abubuwa masu albarka ne ko idan kun yi su. Wannan kuma baya nufin sai mun samu kwanon ruwa mun wanke kafafun kowa ba, yana magana akan kasancewa da halayen bawa. Hali na me zan iya yi maka, yaya zan taimake ka, da menene ya faru, nawa daga cikin ku ne suke da aure? Shikenan. Da me zai faru idan sa'ad da kun yi aure? Burinku shine ku ga yadda za ku sa ɗayan mutumin farin ciki. Ku ci gaba, ku yi dariya yadda kuke so. Amma duba, muna sa rai wasu mutane su sa mu farin ciki. Ko ba haka ba ne, muna sa rai, kun gane ba ka faranta mani rai ba. Kuma don haka sai wannan zai zama tunani na farko da zan yi, to idan ban kula da kaina ba, wa zai yi? To Allah, aƙalla shi ne abin da ya faɗa. Amma domin a iya mori wannan dole ka jira na ɗan lokaci. Kuma babu abin da zai canza a ɗan lokaci, kuma Iblis zai ce maku baya aiki fa. Goma kun shiga ciki ku magance wannan da kanku, kuma goma kun gaya masu cewa ba za su yi maku haka ba. Idan kana tunanin za ka yi tafi a kaina kawai, to kana neman wani abu mai zuwa. Saboda na fi ƙarfi nesa ka yi mani wannan. Haba mana, na sami wasu dangi a can wajen. Kai zan iya kaɗai wa'azin nan ne domin na yi wannan rayuwar kuma har yanzu ina yin rayuwar. Na fuskanci duk waɗannan abubuwa. Idan kun yi girma ta yadda na yi, kuna da mummunar matsalar nan ta idan ba ku kula da kanku ba babu wadda zai yi. Kuma ban yarda da kowa ba musamman ma namiji. Sa'an nan kun yi aure, sai kuma idan kuna mai da hankali sosai akan littafi mai tsarki sai kuka gamu da waɗannan nasosin. Cewa mace ta daidaita da mai gidanta. O, har yanzu ina iya jin zafin da na ji farko da na karanta wannan. Ban ma san yadda ake kiran haruffan adapt ba balle in yi ta. Ina so kowa ya daidaita da ni. Haba mana. Yana da zafi sosai ka bari ka kuma dogara ga Allah ya kula da kai.
Na zata gaskiya wannan ne ina roƙonku ku yi a daren nan. Ku daina jayayya da faɗa da yin fushi da mutane da juyayya da jama'a. Ku dogara ga Allah ya kula da ku. Sa'ad da kun ji kamar wani ya cutar da ku, ku gaskanta abin da Littafi Mai Tsarki ce cewa ni ne mai kare ku. Littafi Mai Tsarki ma ya ce Allah zai rama mana muguntar da mutane suka yi mana, amma ba kawai zai mayar maku abin da aka ɗauke ba, yana mayar maku ninki biyu. Ninki biyu. Ina kiranta ninki biyu domin damuwarku. Kun sani Ayuba ya yi fama da mawuyancin lokaci ƙwarai. Ina nufin kun karanta littafin Ayuba kuma kuna tunani, yaya wannan mutum ya jure shi, kuma shi mutum mai adalci ne. Kulla yaumin mutanen kirki ba sa samun kyakkyawar yanayi. Bulus ya ce sa'ad da ya yi ƙoƙarin yin abin da yake daidai kullum mugunta na nan. To duka mun san abin da hakan yake ko? Ya Allah, ina da yin ƙoƙarin aikata abin da ya dace amma baya yiwuwa. To shine iyakar hanyar da Iblis ya san yadda zai kawas da ku daga ƙoƙarin yin abin da yana daidai, ya sa ku ku yi tunani baya yiwuwa. Kun sani sa'ad da muka girma, yanzu wannan yana da kyau idan kun gane. Sa'ad da kuna aikata abin da yana daidai, yayin da babu abu mai kyau da yana faruwa gare ku. Haba mana, kuma kuna ƙoƙarin ku gaskanta cewa Allah zai kula da ku. Kuna jira, kuna jira, kuna jira, kuma babu abin da yana faruwa. Ku dai jira shi, domin idan za ku iya jira ga Allah ya kaunatattu, to bari in gaya maku lokacin da Allah ya kudurta ya motsa. Ina nufin za ku ga tagomashi da albarka da buɗaɗɗun ƙofofi. Ina nufin Allah zai yi maku abubuwa wanda zai bar ku da bakinku buɗaɗɗe cikin mamaki. Allah ya buɗe mani ƙofofi a duniyan nan da ba su zama da ma'ana ba. Don haka ta yaya za mu kaskantar da kanmu? Ta wurin tattara kulawarmu ga Allah da gaskanta cewa duk abin da wani ya yi mana wanda yana wahalshe mu ko ba daidai ba, cewa Allah yana kula da mu, shi kuma zai kula da wannan. Yanzu ba ina magana akan barin wani ya zage ku ko ya duke ku irin wannan abin ba, ba abin da ina cewa kenan ba. Kada ku fitar da abin da nake faɗa cikin muhallinsa. A fili Allah baya son ku bar wani ya buge ku, amma ina magana ne akan dukan al'amarin abin da suna faruwa a rayuwar kowa kuma. Ban san game da ku ba, amma kawai daga ƙarshe na gaji da ƙoƙarin kula da kaina. Kuma don haka na kudurta in dawo daga kulawa da kaina, in haɗa babban liyafa. Yanzu a fili yake ina koyar da cewa mu kula da kanmu, amma ba ina nufin kamar damuwa game da yadda kowa zai zo ya yi da mu da kuma abin da suna tunani game da mu. Nawa daga cikinku suka gane za ku iya samun salama da yawa a rayuwarku idan za ku daina ƙoƙarin faranta wa kowa rai da kuma damuwa sosai akan abin da suke tunani game da ku? Yaya game da kaskancin Yesu? Filibiyawa 2 aya 8, da yake an same shi da kamanin mutum, ya kaskantar da kansa ta wurin zama mai biyayya har ga mutuwa, har ga mutuwa a kan gicciye. Yanzu zan iya faɗa muku a fili cewa ba zai iya yiwu a yi biyayya ga Allah ba tare da wani wahala ba. Domin sa'ad da Allah ya sa zuciyarmu ta yi wani abu da ba mu son yi, kowanne ɗan ƙaramin Tsokar naman da ke jikinmu na yin kuka. Don haka sa'ad da Littafi Mai Tsarki yana magana game da wahala, baya magana akan shan wahalar hatsarori ba ne da mummunar abubuwa da kun sani kada su faru da ku. Yana magana akan, ina nufin muna wahala kawai lokacin da muna so mu faɗi wata mummunar abu ba za mu iya jimre shi ba, amma mun sani Ruhu Mai Tsarki yana ce mana shhh. Kuma jikinka yana yin mm. Shin dukanku kuna fahimce ni? Kun sani gaskiyar shine ba dukan manyan abubuwa ne suke sa mu cikin matsala ba, ƙananan abubuwa da suke bayyana a gida inda ba wanda ya sani ne. Akwai nasi mai girma kuma har yanzu ina a shafi na ɗaya ta rubutuna, don haka a'a har yanzu ma ban ma kai shafi na biyu ba tukunna. Waɗannan su ne sharhin kafin rubuce-rubucen. Har zan zo in kai ga wannan littafi na ƙarshe da zan yi amfani da shi. Na ɗan minti ɗaya kawai, domin wannan yana da kyau sosai. Shi kenan, a Yakubu 3 yana magana game da yadda rikici ke buɗe ƙofar tawaye. Aya 14, Yakubu 3. O, za mu fara kawai a 13. Yakubu 3 aya 13. Bayyananne, waye can tsakaninku wadda yana mai hikima mai fasaha, sa'an nan bari ta wurin kyakkyawar rayuwarsa ya nuna aikin kiransa tare da kaskanci mara tilastawa, wadda shi ne halin da ya kamata na hikimar gaskiya. Amma idan kuna da kishi mai ɗaci, hasada da gasa wanda gwagwarmaya ne, hamayya da burin son zuciya cikin zukatanku, kada ku girmama kanku kan wannan, ku kuma ƙauracewa gaskiya. Irin wannan hikima ba ta sauko daga sama ba, amma ta duniya ce, har ma shaiɗanci ne. Aya 16. Wasu kuna mamaki me yasa kuna da ‘ya'ya masu tawaye, na kusa an faɗa muku. Domin duk inda akwai kishi, hasada, gasa, gwagwarmaya, mama da baba suna jayayya ko da yaushe. Ana faɗan abubuwan rashin ban girma game da juna ko ga yara ko a waya ga wani. Hamayya da burin son zuciya kuma za a samu ruɗani, fitina, rashin fahimta, tawaye da kowane irin mugunta da mummunan al'adu. Ba a halice yara domin zama a cikin gida suna sauraron iyayensu keke da juna ko yaushe ba. Suna son su san kuna ƙaunar juna. Yana ba su gaba gadi sa'ad da su san kuna ƙaunar juna, kuma yana sa su girmama ku a maimakon su yi tawaye ga duk abin da kuna faɗa. Yanzu na san ina haɗa babban liyafa a nan a daren yau. Ku yi ta ci duk yadda za ku iya, kuma zan iya muku alkawari akwai da yawa gobe. Amma ina so in sauko zuwa aya 18. Kuma dole mu ɗau ɗan ƙanƙanin lokaci kawai mu kuma duba wannan. Za su sanya ta akan allo da kuma girbin adalci, wanda shi ne ci gaba da nufin Allah ta tunani da aiki. Don haka Allah ya ba mu adalcinsa sa'ad da muka karɓi Kristi, kyautar mu ce. Amma da buƙatar a samu girbi, Allah yana buƙatar girbi daga wannan iri da ya shuka a cikinmu. Yana son ‘ya'ya mai kyau ya fito daga abin da ke fitowa yayin da muna biyayya ga Allah ta tunani da aiki, ba kawai sa'ad da muka je mun zauna a wurin zama a majami'a sau ɗaya a mako, mu kuma yi zane cikin Littafi Mai Tsarki ba. Amma sa'ad da muka yi abin da Littafi Mai Tsarki ce mu yi, Girbin adalci, ci gaba da nufin Allah ta tunani da aiki, shine ‘ya'ya na irin. Yanzu ku saurari wannan: shuka cikin salama ta wurin waɗanda suka yi aiki domin samun salama a cikinsu da wasu. Yanzu, a yanzu haka ba ku da wata sani me take nufi, don haka zan bayyana muku ita. Idan kun zo majami'a ko kun zo wannan taron ko sa'ad da muka fara wannan, ban kuma san abin da ina faɗa muku a daren nan ba, zan iya tunawa sa'ad da ni da Dave Iblis zai tada wasu irin damuwa kowace Lahadi da safiya. Yaran za su rikice, za mu rasa makullan mota, yara ba za su iya samun takalmansu ba ko ma menene. Shi Iblis zai ƙoƙarin tabbatar cewa duka mun ɓata rai lokacin da muka fita. Kuma hakan domin yayi ne, don ko kun je majami'a baya so ku kai can kuma ku sami wani salama. Domin idan ba ku sami wani salama ba, ba za ku sami komai daga abin da kuka ji ba. Don haka ya ce, wajibi ne a shuka irin kalmar a zuciya mai salama ta wurin wadda yana aiki saboda kuma samar da salama. Don haka dole ne in zo nan cikin salama, kuma dole ne ku zo nan cikin salama. Kuma duk yadda muke yi wa juna murmushi muna cewa yabi Ubangiji, al'amari na zuciya ne yake da mahimmanci. Zan iya tuna tsayawa a layin gaba ina rera wakokin a bisa. Kun sani yana da sauƙi, kalamun suna can kuma manya ne, za ku iya ganin su. Kuma tsaye a tsaye can kusa da Dave ina tunanin yayin da ina raira na sallamar duka, ina tunanin idan yana gani zan dafa masa abinci zai ci yau, to ya samo wani abun da ke zuwa. Domin iyakar abin da yake yi shine wasar golf kuma ya bar ni in yi duk aikin. Ina aiki, aiki, aiki kuma yana wasa, yara ma na wasa. To, ni kuma fa. Zan iya tuna lokacin da ni da Dave za mu yi ta jayayya har zuwa majami'a, kuma mutum na farko da za mu gamu da shi za mu ce, "O yabo ga Allah, o ya kake, o lafiya, mun gode Yesu, muna lafiya lau." Idan yana tunanin zan dafa masa abincin da zai ci a yau, ya samu wani abu da ke zuwa. Za mu shiga motar mu mu yi jayayya har gida, sa'an nan mu yi ta mamaki me yasa ba mu samun albarka. Bayan kuma muna ba da zakka. Ina nufin bayan kuma ina zuwa majami'a ina karanta littafi mai tsarki na kowace rana, kuma ina ba da zakka, to me yasa ba na samun albarka? Domin kuna da fushi. Kuna fushi da mutane 10. Har wasu daga cikinku sun zo nan a daren yau da wanda kuna fushi da shi. Kuma ba zan nemi a ɗaga hannu ba. Zan yi maku alkawari cewa ba zan taɓa zo wannan bagadi da ɓacin rai ba. Sam-sam, ban damu da yawan girman kan da dole sai na haɗe ba, ko kuma mutane nawa da dole sai na ba su haƙuri ba. Ba zan yi shi ba. Kuma idan za ku yi irin wannan miƙa kai cewa ba za ku taɓa je ku ji kalmar ba tare da zuciyar cike da salama ba, kuma ku gafarta wa kowa da kuna da wani abu a kansa. Iblis yana daɗa samun tushe a rayuwar kafurai ta rashin yafewarsu fiye da kowane hanya. Mu koma ga farkon. Da farko dai dole ku fahimci fushi, sa'an nan dole kuma ku gane yadda take da hatsari. To ta ya zan sami ƙarin salama da haɗin kai mai yawa? To kullum kada ku yi fushi duk sa'ad da ba ku samu abin da kuke so ba. Yana da kyau a gare ni kuma yana da kyau a gare ku kada mu samu abin da muke so a wani lokaci.
Kuma yana da kyau kada 'ya'yanku su sami abin da suke so a koyaushe ba. Ba ku buƙatar kullum ku zama da kalma ta ƙarshe a cikin musu. Ku zama masu hikima game da lokacin yin shiru. Kun sani sa'ad da murya ta kai wani mataki, wannan sirri ne. Na kusa in sa kaina cikin matsala. Ina buƙatar in bar ɗakin nan yanzu. Kuma amince cewa ba za ku iya yin abin da ba daidai ba, ko da kuna tunanin ba za ku yi ba. Yana ma da wuyar tunani akan wannan, ko ba haka ba? Ba da haƙuri da sauri. Sa'ad da kuna da matsala, gaskiya sanin laifin wane ne ba shi da muhimmanci. Oh. Salama ya fi aiki daidai. Daraja sosai.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.